أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ina yi wa ‘yan uwana mata da muka haɗu a farfajiyar wannan gida mai albarka sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ina 25 ga wata ko? Yau mun haɗu a wannan yini na 25 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 19 ga watan 11 na 2022 miladiya, a farfajiyar wannan gida mai albarka domin taya waɗannan iyalai murna na samun albarkaci da ni'ima da Allah ya musu na auren ɗiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da dukkan sunayensa tsarkaka da siffofinsa masu kamala da ya sanya albarka a wannan aure. Yanda kuma muka haɗu a wannan wuri, Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Abinda kuma za mu tunatar da junanmu, Allah Maɗaukakin sarki ya saita harshen mu akan tunatar da junanmu akan abin da yake gaskiya, ya haɗa mu ga baki ɗaya a ladan, ya sa mu amfana baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa ya sanya aure ita ce ɗaya ɗayar hanya da ya yarda wata alaƙa ta gudana tsakanin ɗa namiji da ƴa mace. Sannan kuma wannan ita ce hanya ɗaya tilo tsaftatacciya halattacciya wadda Allah Maɗaukakin sarki ya yarda jinsin ɗan adam ya ci gaba da wanzuwa a cikinta. Kuma a zamantakewa ta aure Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita namiji da mace ta fannin kowanne ɓangare, an ba shi haƙƙi. An samar mashi da wasu ƙa'idoji da dokoki da lallai ya bi su. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren sai ya fifita maza a kan mata saboda falala da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Walilrijali alaihinna daraja. Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma wa maza wani fifiko na daban na musamman a kanmu. Ba don cewa ɗin mu ɗin ba mu da daraja ba, sai don cewa wannan fifiko shi ne ya dace da muƙaminsu da matsayinsu. Allah Maɗaukakin sarki yana da damar da zai fifita wani sashi akan wani sashi a cikin abubuwan da duk ya halitta. Sawa'un mun hango hikimar wannan al'amari ko ba mu hango ba. To daga cikin hikimomi da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa namiji ya zamanto yana sama da ƴa mace, banda abin da ya shafi yanayi na ɗabi'a na halitta na cewa shi namiji ne ke mace ne. Shi ɗin shi ne jurau, shi ne shawuya, shi ne mai ɗaukan wahalhalun da ke ba za ki iya ɗaukan irinsu ba. Sai Allah ya kuma ba shi wani nauyin na musamman wanda ya dace da wannan matsayin nasa. Allah da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah sai ya baki dalili na hankali bayan cewa ya bambanta ku a halitta, to kuma sai ya sanya cewa wannan infaki da za su yi na ciyarwa da kula da ke gudan dalili ne da ya isa ya sa cewa har kullum namiji ya kasance yana a sama da mace. Na yi mana wannan shimfiɗa ne domin mu fara samun saƙo na farko a ƙwaƙwalenmu cewa maza suna sama da mu a bisa abin da shari'ar musulunci ta gadar kuma ta shar'anta. Kamar yadda na faɗa, dukkanin ɗan adam daidaitacce mai daidaitaccen hankali da tunani yakan ji rayuwarsa ta zamanto akwai wani tasgaro ko tawaya a ciki yayin da ya kai shekarun da ya kamata a ce ya yi aure kuma bai yi ba. Shi kuma wannan aure idan an zo an yi sa, to ana samun tawaya da koma baya idan ya zamanto an shiga auren nan da ka ba tare da sanin menene za a yi riƙo da shi wurin gudanar da zamantakewar auren ba. Ina tsammanin dukkanin wani al'amari na rayuwa na duniya ko menene shi za a samu bambanci lallai da wanda ya shiga da ka Da kuma wanda sai da ya nemi ilimin sanin abin sannan ya shige shi. Domin wancan ya san ina zai bi da hagu da dama da miƙewa da lankwasa, amma wannan lalube zai je yi, wurin laliban nan zai iya cin karo da bango. Abin ba zai samu mafitar da ake buƙatar a samu. Wannan ce ta sa a asali a jinsin ɗan adam, kafin ma mu zo mu yi magana mu ce a addinance, sunnar rayuwa ta gadar da cewa dukkanin wasu al'umma wanda yake sun siffanta da nutsuwa da hankali, to suna gudanarwa da junansu nasihohi da wasu tsarika wanda idan an zo za a yi zamantakewa ta aure a ɗora a kai, wanda zai haifarwa da wannan zamantakewar auren ɗa mai ido matuƙar an bi wannan nasihohi ko an bi wannan tunatarwa. Irin waɗannan nasihohi an same su tun kafin zuwan musulunci a al'ummu daban-daban, kuma musulunci da ya zo sai takaririnsu ya ƙara tabbatar da su kasancewa ne nasihohi ne ko wasiyoyi ne da suka dace da daidaitaccen hankali da kuma sunnar rayuwa da Allah ya halicci ɗan adam. Daga cikin irin waɗannan nasihohin ne na gabarin ɗan koma in zaƙulo mana wata wasiya wadda take mai matuƙar muhimmanci, wadda malamai har kullum suke buga misali da ita na irin yadda take da tasiri da abin da ta ƙunsa na dunƙulallen saƙonni da wata uwa ta yi mawa ‘yarta lokacin da za ta aurar da wannan ‘yatata ta tafi ta mata sallama zuwa ɗakin miji. Wannan mata ba wata bace ba illa Umama bintul Harith. Bisa abin da malamai suka rinjayar, wannan mata ta yi zamani ne kafin zuwan musulunci. To amma fa mace ce da a tarihinta an bayyana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta fasahar zance, ya ba ta fahimta, ya ba ta kalmomi waɗanda idan ta yi su aka saurare su, to ana fassalta su ko ana siffanta su da cewa kalmominta suna da nauyi kuma suna kunshe da dunkulallun saƙonni. Wannan mata Umamatu bintul Harith ta kasance 'yar ƙabila ta Shaiban a wancan lokacin. Ta shahara da fasaha da cikar hankali kamar yadda na faɗa mana, kuma ta yi rayuwarta ne gabanin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce lokacin jahiliya. Kuma mijinta mai suna Auf dan Muhallam al-Shaybani ya kasance shugaba ne kuma jagora a cikin mutanensa. Ma'ana mijinta babban mutum ne. Mijinta mutum ne da yake kasancewa kamar shugaba ne a cikin al'ummarsa. Da haka za mu iya cewa matar babban mutum ce, da haka sai ta kasance ta siffanta da dattijantaka a cikin mu'amalarta da al'amuranta. To bisa ɗabi'a duk wanda ya ji wuri wanda yake akwai dattako a gurin, akwai ɗabi'u na ƙwarai, akan kwaɗaitu da aje a samo iri a cikin wannan dangi ɗin ko a cikin wannan gida saboda an ga kyawun ɗabi'unsu a zahiri, don haka ana sa ran cewa ‘ya'yansu su ma za su kasance nagartattu. Da haka sai Alharith bin Amr, shugaba na ƙabilar Kinda a wannan lokacin, sai ya nemi auren ɗiyarsu wadda take ana mata laƙabi da Ummu Iyas. Sai ya nemi auren wannan yarinya kuma aka bashi aurenta a matsayin shi na basarake. Kuma bi ɗabi'a mun sani saraki ba su fiye neman aure a gurin da za a ce jigari-jigarin wuri ba ne, suna neman gidaje waɗanda suke da dattako da kuma tarbiyya a kowace irin al'umma ne. Da haka aka aura mishi wannan ɗiya mai suna Ummu Iyas. An zo an shirya wannan ya, a wasu riwayoyin suka ce kafin a tafi kaita, wasu riwayoyin suka ce an riga da an kaita. Almuhim dai wannan uwa Umamatu bintul Harith ta yi wannan wasiya ne ga ‘yarta lokacin da za ta fara rayuwa ta gidan aure. A matsayinta na uwa wadda ta san me take yi, uwa mai dabara, ta gane cewa wannan wata dama ce da bai kamata ta kubce mata ba. Ya kamata a ce ta ba wa ita wani guziri na musamman wanda zai zamanto mata abin tunawa a cikin gudanar da rayuwarta da zamantakewarta ta gidan aure. Da haka sai ta yi amfani da gaɓar ta ba ta wani wasici na musamman wanda wannan shi ne gashi da ta faɗe shi ga ‘yan nan ta ya zamanto abin naƙaltowa, abin buga misali, abin amfani da shi a irin waɗannan guraben har zuwa yanzu mu ma ya riske mu.
Ko malamai kamar yadda na faɗa sun yi wannan wasiya ta fashin baƙi daban-daban daban, an yi rubutu, an yi sharhi, an yi kaza, an yi kaza daban-daban akan wannan wasiya. Ganin muhimmancinta da abin da ta kunsa, sai na yi sha'awar bari mu ɗauko ta mu ma yanzu mu tattauna domin mu fa'idantu da abubuwan da suke ciki bisa biga misalai da hujjoji waɗanda suke sun na shari'a musulunci, tunda mun ce ita ta yi rayuwa ne a lokacin jahiliya. To da musulunci ya zo ya karrara waɗannan sifofi a cikin dalilai ko hanyoyi da za a samu nasarar aure, musamman ga ɓangaren iya mace. Da haka za mu shiga cikin wasiyar nan tata tare da karanto baƙin ta yanda ‘yan uwana masu karatu za su riski wasu abubuwa, sannan kuma mu yi ƙoƙarin mu ga menene abin da malamai suka faɗa kuma menene abin da ya dace da rayuwar mu ta yanzu domin mu fahimci saƙon. Abu na farko da wannan mata ta fara cewa ita shine: ai bunayya, innal wasiyata law turikat li fadli adabin turikat li dhalika minki, walakinnaha tadhkiratun lil ghafil wa ma'unatun lil aqil. Abu na farko da wannan mata ta buɗe wasiyarta da shi, sai ta ya ke ‘yar ƙaramar ‘yata. Ku duba ku ga lafazin da ta yi wa wannan ‘yata ta amfani da shi. Yarinya ce da ta kai munzalin aure, za a aurar da ita. Amma sai aka kira ta da ɗan ƙaramar ‘ya. Saboda yarinyar ta gane cewa akwai hananin umuma a cikin maganar da za a yi mata, akwai jin ƙai da tausayi na uwa. Sannan kuma ta gane cewa ita ɗin nan fa ‘ya ce har kullum. Domin gashi ta kai munzalin aure amma ana kiranta da ‘yar ƙaramar ‘ya, domin saƙon ya isa zuciyarta na cewa wanda yake mata maganar nan yanzu wanda yake sama da ita ne. Da haka zai hango abin da ba za ta hango ba. Sai ta ce mata lallai wasiya da za a bar ta ga wani mutum don cikar ladabinsa, to da ba za a yi miki ita ba. Ma'ana tana so ta gaya mata saƙo guda biyu a lokaci guda ɗaya. Ke ɗin nan mai cikar ladabi ce, mai tarbiyya ce, kin samu training na musamman. Da za a ce ga wani ɗan adam wanda zai wadatu da a yi mishi nasiha, a yi mishi wasiya, to wataƙila da kina ciki, saboda me? Kina da ladabi, kin samu tarbiyya wadda take ta musamman. Kin samu horo wanda yake za a ƙirga shi a cikin cewa wannan mutumin ya samu nagartaccen horo. To amma sai ta bata ta'alili, ma'ana ta bata hujjar da ta sa za ta yi mata nasiha nan, sai ta ce walakin na tazkiratun lil ghafil. Ita nasiha ko wasiya ana yin ta ne domin tunatarwa ga wanda ya sha'afa. Bisa ɗabi'a ta ɗan adam, za ka sani amma sai ka mance, za ka sani sai ka gafala, amma idan aka zo aka yi nasiha aka tunatar, sai ka tuna. Wannan kuma ya dace da faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa zakki fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar domin tunatarwa tana amfanar mu'mini. Wa ma'unatun lil aqil. Sannan ita wasiya din idan an yi to taimako ce ga duk mai hankali. Duk wanda yake da hankali an ce za a yi nasiha, to zai yi tsaye tsaya ya saurara, domin ya san cewa lallai zai samu abin da zai amfana kuma zai taimake shi a cikin abin da za a ambata. Ta haka sai ta ci gaba da yi, sai ta ce walau anna mar'atan istaghnat 'an az-zawji li ghina abawayha wa shiddati hajatihima ilayha kunti aghna an-nasi anhu, walakinna an-nisaa lirrijali khuliqna wa lahunna khuliqa ar-rijal. Tace da a ce za a samu wata mace ta ji cewa ta wadatu da ta yi aure, ba na buƙatar namiji a rayuwata saboda iyayena masu hali ne, da za a samu wata mata ta ji wannan a zuciyarta, to da ke ce. Ma'ana ta tunatar da ita kuma ta tabbatar mata da irin daraja da kimar gidan da ta fito. Sannan kuma ta gane cewa da a ce wannan wadatuwa da take samu a gurin iyayenta za su ishe ta a rayuwa, to da tana cikin mata na farkon farko da za su samu wannan tunani ɗin ko wannan fahimtar a zuciyarsu. Sannan kuma da a ce akwai wata ‘ya saboda tsananin soyayyar da iyayenta suke mata, saboda tsananin yadda iyayen suke buƙatar su riƙa ganin ta a kusa da su da girmawarta da kai kawanta, to da wannan shi ma ya isa gudan dalili da zaki zauna, saboda me? Tsananin yadda muke son ki, muke ƙaunar ki. Sai ta ce mata amma hakan ba zai samu ba. Saboda me? Saboda mata an halicce su ne domin maza, kuma maza an samar da su domin mata. Kamar tana so ta gaya mata Duk irin wannan gidan da kike ciki da dukiyar nan da muke ciki da wadata da girma da daraja, tunda mun ce babanta babban mutum ne. Sannan kuma da duk irin yadda muke ƙaunar ki, muke son ki, to cikar daɗin shine mu ɗauke ki mu kai ki gidan wani. Saboda me? Ƙa'idar da Allah ya halicci ɗan adam a kanta kenan. Namiji yana buƙatar mace a rayuwarsa, mace tana buƙatar mijinta a cikin rayuwa. Kun ga a nan gurin na farko ta fito mata da ni soyayyar da suke mata a matsayinsu na iyaye da kuma matsayinsu a gurinta. Sannan kuma ta nuna mata matsayin shi karan kanshi mijin. Sannan kuma ta nuna mata girma da daraja ta aure. Sannan kuma ta nuna mata cewa lallai ita ɗin tana buƙatar mijinta kuma miji yana buƙatar ta. A cikin zance wanda yake taƙaitacce, kuma wannan kaɗai ya isa ya fara fito mana da ni wannan sifa da aka faɗa ta wannan mata ta cewa mace ce mai fasahar zance. A cikin waɗannan taƙaitattun kalmomi ta dunƙule wa wannan ‘yata ta saƙo mai yawan gaske, ta gane da gatanta da darajar gidansu da kaza da kaza da kaza, wannan labari ne daban. Sannan kuma rayuwar aurenta ita ma yanzu wani labari ne daban kuma na musamman. Sai ta ƙara ci gaba ta ce, ai bunayya, a karo na biyu, ki sani ya ke ‘yar ƙaramar ‘yata, innaki faraqti al-jawwa alladhi minhu kharajti wa khallafti al-'ushsha alladhi fihi darajti ila wakrin lam ta'rifihi wa qaninin lan ta'rifihi fa asbaha bi mulkihi alayki raqiban wa malika fakuni lahu amatan yakun laki 'abda. Sai ta ci gaba da cewa, ya ke ‘yar ƙaramar ‘yata, lallai ke yanzu kin riga kin rabu da yanayin da kika riga kika fito daga cikinsa. Gidan da aka haife ki, gidan da kika girma a ciki, ‘yan uwan da kika taso a cikinsu, iyayen da kika taso a gabansu, yanzu duk an zare ki daga cikin wannan guri. Kuma sannan kin bar sabon da kika riga kika taso a cikinsa. Wataƙila idan a wani yanayi ne, a wata unguwa, a wata ƙabila, yanayin yadda kuke gudanar da rayuwarku a nan zai sha bamban da inda za ki je ki aure. Bisa yanayi na zamantakewa, ko abin da za a ci, ko abin da za a sha, ko yadda ake gudanar da rayuwa, ko harshe ma da ake magana da shi. Da haka yanzu a wannan guri da kika taso, to kin bar shi inda aka haife ki, kika girma cikin gidan iyaye da dangi da ƴan uwa, yanzu za ki tafi zuwa ga wani guri wanda yake baki san shi ba. Sabon environment, sabon yanayi na musamman yanzu za ki je ki shiga, kuma a nan ake so ki rayu. Sannan kuma sai ta kuma ce mata, wa qarinin lam ta'rifi, abokin zama wanda yake baki san shi ba, baki waye shi ba, baki gane ɗabi'unsa da halayensa ba. Wata yanzu sai ta ce, ya ban san shi ba, bayan ya ce yana so na, ina son shi, yana zuwa muna hira, muna magana, muna waya, muna chatting. Ba sani ba ne ba wannan. Sani na haƙiƙa shine ka gane wane mutum a haƙiƙaninsa da gaskiyarsa. Duk mutumin da za a haɗu fisha a rabu fisha, sai dai ki san wani ɓangare nasa, ba za ki san shi alal haƙiƙa ba. Zama yau da gobe shi yake fito da haƙiƙanin ɗabi'a. Shi yasa sai a samu wata idan an yi aure ba a je ko ina ba, sai ta ce, wallahi ni da ba haka yake mun ba, ni ban san haka yake ba. To ai dama baki san shi ba, yanzu za a san juna. Rayuwar kafin aure sunanta mafarki da ƙarya. Rayuwar aure ita ce gaskiya. Rayuwar kafin aure ƙoƙari ake a tanƙwara kai a bisa abin da ake so a bayyana. Idan ya kira ki a waya, wata sai ta rinƙa tunanin lafuzan da za ta faɗa wanda za su faranta mai zuciya. Sai ta riƙa tunanin daidai da aman sautin da za ta yi magana da shi sai ta yi. Idan zai zo sai ta duba kayan da za ta sa, sai ta duba me za ta tarbe shi da shi. Ɗan lemu ɗan kaza sai an kawo. Shi ma idan ya tashi zai zo sai ya yi wanka, ya yi kwalliya ya zo. Dukka yanayin kowa so yake ne ya burge kowa, ya ja hankalin kowa. Amma an zo an yi aure fa, ina jin wannan yanayin an samu na sati ɗaya an gode Allah. Ko ba haka ba? Domin me? Ba wai dan kin shirya ba gaskiya za ta fito. Da ya saba kullum sai kin barbaɗa hoda, kin sha make up, kin yi me sannan zai ganki. Yanzu kuma za a zo a kwana ɗaki ɗaya, tashi ɗaki ne, za ki tashi daga bacci zai ganki, za ki yi kaza zai ganki, kafin ki wanka ya ganki, bayan kin yi wanka yanzu ya fara gane komai. Kamar yadda shi ma yanzu kin fara gane komai a tattare da shi. To shi ne haƙiƙanin sani.
Shine haƙiƙanin sani. Shi sa ta ce mata wa qarinin lam ta'rifi, wani wanda zai zamanto yanzu abokin rayuwarki ne, amma kuma wanda baki san shi ba, yanzu ne zaki zo ki san shi. Sai ta ce fa asbaha bi mulkihi alayki, yanzu ya zamanto shine mai mallaka ki, domin shine mijinki. In ya ce yi nan, nan din zaki. Ba wani wanda ya haɗu da shi a gurin zartar da hukunci a kanki daga zaran an ɗaura miki aure. Kin zamo mulkin sa, mallakin sa, abin da ya ce miki to shine abin da zaki. Kuma shine raqiban wa malika, shine zai kasance mai sa ido a kanki kuma mai kula da ki. Shine mai sa ido a kanki, mai kula da ki. Da haka yanzu kamar kin samu wani abokin rayuwa wanda yake na daban, wanda ya mallake ki. Sai ta ce mata ne fakuni lahu amatan, to ki zamar mishi kamar baiwa saboda tsabar biyayya. Domin me ta ce mata shine raqiban wa malika, shine mai mulki. To mai mulki bi galibi me aka saba ya bayar? Umarni. Zai ce a yi nan, a bar nan, a ɗauke wannan, a maida wancan. To shine ce mata fakuni lahu amatan, ki zamanto mishi kamar baiwa. Bawa yana da ta cewa a hannun ubangidansa? Ba yi da shi. Ko yana so ko baya so, in aka ce yayi abu haka yake yi saboda a zauna lafiya, saboda ya san mulkarsa ake yi. Da haka wannan kamar yana tabbatar da cewa ne ɗa'a da musulunci ya zo ya tabbatar da ita na mace ta yi wa mijinta. Shi sa Hausawa suke cewa yi na yi, bari na bari shine zaman aure. Wannan shine haƙƙi na farko da miji yake da shi a kanki idan aka ce an ɗaura muku aure, ɗa'a. Sai ta ce fakuni lahu amatan, ki masa ɗa'a, tsananin ɗa'a, saboda ni ta kwatanta mata irin ɗa'ar da bawa zai iya ma ubangidansa. To amma fa mu sani musulunci ya yi togaciya, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu wata da'a da za a yi mawa abin halitta wadda take a cikin ta akwai sabon Allah madaukakin sarki mahalicci. Da haka duk abin da miji zai yi umarni da a yi ya zamanto cikin halalin da Allah ya halatta ne. Duk abin da zai hana ya zamanto cikin haramun ɗin da Allah ya haramta ne. Da zai ce ga wata haram a yi, ba yi da haƙƙi ki mishi, domin wannan ya sallake abin da Allah madaukakin sarki ya yi umarni da yi. Fakuni lahu amatan ya kullaki abda, idan kika zamance mishi baiwa, to shi ma ne zai zame miki, zai zamanto miki bawa. Sai wata ta ce to ya za a yi kenan, waye uban gida, ke baiwa shi bawa? A'a, ke baiwa gurin yin biyayya, shi kuma bawa gurin saurin yin tataki, gurin saurin biye miki, saboda tsananin biyayyar da kike mishi, to shi kuma sai a ga ya zamanto yana ita taki. Duk abin da kika sa a gaba zai taimake ki, in kin ba da shawara zai ansa, ko ranki ya ga ya ɓaci zai yi ƙoƙarin me ya san meye yake faruwa, saboda me ya san cewa wannan mace ce mai sona kuma mai biyayya a gare ni. Soyayya ki sai ta dasu a cikin zuciya, kuma soyayya galibi ne take gadarwa? Bin ita mutum. In mutum yana son mutum, to sai ki gani ya ta juya shi, shi sa wata sai a ga ta juya miji ana ɗaukar kamar wani abu ta taka, bayan ba komai ba ne ba, tsananin biyayya ne a gare shi, ta yanda shi idan ya fuskanci tana son abu, to sai ya kasance ya yi mata wannan abun saboda ya san ita ma tana yin sa. Da haka da wannan matan da ta fara yi wa ita shimfiɗa ko wasiyar da za ta yi wa ita, ta yi mata shimfiɗa da waɗannan bayanai. To yanzu za ta shiga cikin da wasiyar kai tsaye. Ma'ana kamar ta kafa wasu tubala ne yanzu akan abin da take so ta ɗora mata. Sai ta kuma dawowa ta ce ai bunayya, ya ke yata, a karo na nawa kenan? Uku. Duk abin da idan kana magana kake kiran mutum, kana ƙara kiransa, me yake ƙara nunawa? Muhimmancin wannan abin da kake so ka gaya mishi. Ba ka so ya raba hankalinsa, ya tattaro hankalinsa guri. Ta ce ihmali anni ashra khisalin takun laki dhukhran wa dhikra. Ya ke yar ƙaramar yata, ki ji daga gare ni siffofi guda 10 za su zame miki guzuri kuma abin ambato, abin tunawa. Ga wasu abubuwa na taƙaice miki su guda 10, ki ji su, za su zamanto miki abin tunawa a rayuwar aurenki kuma abin ambato, abin da za ki riƙa aiki da shi a cikin zamantakewar ki da miji. A nan gurin malamai suka ce a nan ba ta ce su kaɗai ba, ba ta faɗe su ba ne ala sabilil hasr, ma'ana tana so ta iyakance ma ita, sai dai mai ta faɗe su ne saboda suna da matuƙar muhimmanci a cikin zamantakewar aure da samun kwanciyar hankali a tsakanin ma'aurata. Ta ce fa amma al'ula wa thaniya as-suhbatu lahu bil qana'a wal mu'asharatu bi husni as-sam'i wat ta'a.
Abu na farko sai ta ce mata, ki yi abota da mijinki da wadatar zuci. Da wadatar zuci. Ma'ana ki karɓi mijinki a yanayin da yake da kuma abin da yake da shi. Kar ki kasance cikin mata masu hangen abin da ba su da shi suna kwaɗayin shi kullum. Domin kwaɗayi idan ya yawa yana gadar da rashin nutsuwar zuciya. Ki yadda da mijinki akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore mishi, sai ki zauna lafiya. Irdi bima qasama Allahu laka takun aghna nas. Idan ka yadda da arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya yanka ya baka, sai ka zamo mafi wadatar mutane. Ba a zahiri ba, a cikin zuciyarka sai ka samu nutsuwa, ka samu kwanciyar hankali, saboda me? Ka yadda da abin da Allah ya kassama ya baka. Ka san cewa Allah ne mai yi, in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi, Allah ne mai bayarwa, to me yasa zan damu daga hankali na akai? Ki gane komin kankantar abin da Allah ya baku, to ni'ima ce kwanciyar hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man asbaha minkum aminan fi sirrihi mu'afan fi jasadihi indahu qut yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya. Annabi ya ce duk wanda ya wayi gari aminan fi sirrihi, yana kwance a cikin gidansa cikin kwanciyar hankali, baka tunanin yaƙi, baka tunanin hari, baka tunanin za a zo a kore ka a ce fita, gidan haya ne ba a biya kuɗi ba, tashi za a rushe wannan wuri. Kina cikin kwanciyar hankali da aminci. Sannan Allah ya baki lafiya, ma'ana baki cikin waɗanda Allah ya jarabta da rashin lafiya mai gigitarwa mai hana ɗan adam nutsuwa. Sannan kuma kina da abin da za ki kai bakin salati, baki tashi kina jin yau me zan ci ba, gidan nan ƙarƙar. To Annabi ya ce kamar an bashi arzikin duniya ne, an gama bashi kwanciyar hankalin da ake rabawa a ba ma wannan. Da haka in kika samu wannan a cikin rayuwarki da mu'amalarki da mijinki, to za ki zauna lafiya. Shi sa sai ta buɗe mata da shi. As-suhbatu lahu bil qana'a. Duk mu'amalar da zaki da zamantakewar da zaki da mijinki, to ya kasance akwai qana'a a ciki, akwai wadatar zuci. Khudh al-qana'ata min dunyaka warda biha law lam yakul laka illa rahatul badan. Wani mai waƙen Laraba yake cewa ka anshi wadatar zuci, ka yadda da ita a cikin rayuwarka ta duniya, ko da baka da komai sai lafiyar jikinka. Ya ishi abin da zaka samu ƙana'a da kwanciyar hankali da nutsuwar zuci da shi. To don haka wannan baiwa Allah sai ta fara yi wa yatta wannan wasici babba, saboda idan zuciya ta samu nutsuwa to ana sa ran zamantakewar ma za a samu nutsuwa. Sai ta ce wal mu'asharatu bi husni sam'i wa ta'a. Ki kuma yi zamantakewa da shi cikin ji da biyayya. Ji da biyayya. In ya faɗa ki tsaya ki saurara, ki shiru, ki gama jin me zai ce. Sannan abin da ya faɗa ɗin nan a yi masa biyayya akai. Ku gani a karo na biyu ta sake dawo mata da zancen me biyayya, saboda muhimmancinta da tasirinta a cikin zamantakewa ta aure. Musulunci kuma da ya zo ya ƙara tabbatar da wannan. Bal ma ya sanya biyayya ga miji hanya daga cikin hanyoyin da mace za ta bi ta kai zuwa ga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi ingantacce, idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, ta yi azumin watan Ramadana, ta kiyaye farjinta, ma'ana bata aikata zina ko wani abu da makamancin haka ba, za a ce ita ki shiga daga cikin ƙofofin aljanna wadda kika zaɓa. Da haka kun ga a nan husni sam'i wa ta'a inahu minki ala qabih wala yashumu minki illa atyab ar-rih wal kuhlu ahsanu al-husn wal ma'u atyabu at-tib al-mafhum. Sai ta ce wannan ya tata, nasiha ta uku da ta huɗu da zan miki shine ki kiyaye mai idanunsa guda biyu akan abun da zai gani. Abun da idon mijinki zai hau gare shi to ki kiyaye shi. In ku an ce a kiyaye gani, to ina ga ana magana ne akan ke karan kanki da kuma mahallin da kuke rayuwa. Ki killace duk abin da kika san mijinki zai kalla, saboda mai gani yana kai saƙo ne kai tsaye zuwa ga zuciya. Abin da miji zai kalla daga gare ki a matsayinki na matarsa, abin da ya shafi jikinki, abin da ya shafi mahallin da kuke zaune, tun daga ƙofar gidanki, ikonki ne, mallakinki ne, masarautarki ce. Da haka ke ce mas'ula an wannan wurin. Da zarar an taɓa ƙofar gida, an shigo zaure ko an shigo gareji ko an shigo compound ɗin gida ko.
Ko ma me kika bashi suna, in dai an shigo gidanki, an shigo me inda kike da iko a kai. Ke ce a bar tambaya akan wannan wurin. Da haka ki kula da wannan wurin, domin miji idan ya shigo ya ga ba daidai ba a wannan wurin, wace ce za ta fara faɗo mai a rai? Ke, saboda ke ce mai kula da wannan wurin. Sai ta ce mata to ta kula ta kiyaye ma abin da mijinta zai sanya idanu a kai, abubuwa guda biyu. Sai ta ce mata wattafaqqudu li mawdi'i anfihi, sannan kuma ki lura, ki yi bincike, kada ki yi wasa da abin da hancinsa zai shanshana ko zai shaƙa. Ma'ana kar ki bari ya shiga mummuna, kuma kar ki bari ya shaƙi mummuna. Tana mata magana ne a nan gurin a taƙaice akan tsafta. Ki kula da abin da mijinki zai gani, kar ya ga mummuna. Duk mummuna in za a kawar da shi, da me za a kawar da shi? Da tsafta. Ki kula kar ya shaƙi wari, kar ya shaƙi rashin daɗi. Duk wannan idan za a kawar da shi, za a kawar da shi ne da me? Da tsafta. Ki kule kamar abubuwa ne waɗanda suke masu muhimmanci da musulunci ya zo ya tabbatar da su ta fuskoki daban-daban da suka shafi rayuwa. Musulunci addini ne na tsafta. Tsafta tun daga zuciya har zuwa waje musulunci bai barta ba. Tsafta tun daga karan kanka har mahallin da kake zaune, tsafta musulunci bai barta ba. Tsafta tun daga gidanka har inda zaka wuce a titi, musulunci bai barta ba. Ta haka addinin musulunci addini ne na tsafta. A matsayinki na matar aure ana so ki kasance mace mai tsafta da kula da gidanta. Shi ne saƙon da wannan mata take ba wa. Sannan abu na biyu bayan tsafta shine kwalliya, ado, ƙawa, ƙyale-ƙyale, abin da zai ja hankali da in an kalle shi za a ji daɗi. Zai ɗauki hankali, zai sanya nutsuwa a zuciya, zai ƙawata ido idan ya kalli wannan abu. Domin akwai bambanci tsakanin abubuwa guda biyu, tsafta da kwalliya suna da bambanci. Ana iya samun mutum mai tsafta amma ba yi da ado. Amma mutum mai ado ko da bai idan mutum mai ado in bai yi tsafta ba, adon shi baya cika. Da haka tsafta ita ce mataki na farko kuma ita ce wajibi na farko. Kwalliya ƙarin haske ne akan haske, amma mu sani a matsayin mace to ki yi ƙoƙari ki tabbatar da cewa ke mace ce wadda take akan ɗabi'arta. Ba wani cinyewa ba ne ko wani burgewa ki ce ni wallahi kwalliya ba ta dame ni. A'a, an samu matsala. Allah cewa ya awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Ana yin ado da kwalliya, mata suna ado da kwalliya saboda Allah ya sa musu son wannan ƙawa da ado da kwalliya din a tare da su a halittarsu. In kika ji ba kya son ado da kwalliya, akwai matsala. Ki binciki kanki, akwai abin da yake faruwa, labudda minhu. Cikarki a mace shine a ga kina son ado da kwalliya. Shi sa yarinya tun tana ƴan mitsitsiyarta in ta ɗan tasa za ki ga tana ƙoƙarin ta yi goge-goge da fenta-fenta a fuskarta. In ta ga an yi ado, ita ma tana so ta yi. In wani kaya ne aka sa mai kyau, za ku ga tana walwala, tana farin ciki, tana so a ce mata ta yi kyau, saboda mai ɗabi'a ce ta mace. Da haka ki kasance mai ado da kwalliya wanda za ki gabace su da tsafta cikakkiya. Wannan yana daga cikin abin da zai tabbatar da ma'anar idan ya kalle ki ya kalli mai kyau, sannan in ya shaƙa ya shaƙi mai kyau. Wannan kuma ya tabbatar da hadisin da ya zo a cikin sunan na Ibn Majah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abu da mumini zai amfana da shi ya zamanto wata fa'ida ce a gare shi bayan tsoron Allah Maɗaukakin sarki kamar a samar mishi da mace ta gari, yayi dacen mace ta gari. Sai ya ce mai zaujatun saliha in amaraha ata'atu, idan ya mata umarni za ta yi mai biyayya, wa in nazara ilaiha sarrathu, idan ya kalle ta sai ta sanya shi farin ciki. Muna tsammanin abin da yake dukun-dukun, gajal-gajal, ba ado, ba ƙawa, ba tsafta, in an kalle shi za a ji daɗi? Ba za a ji daɗi ba. Dole sai an samu tsafta da ado da kwalliya sannan za a samu jin daɗi da in an kalle ki za a ji. Kun ga kenan tsaftar ki da kwalliyar ki tana daga cikin rukunai na zaman ki macen ƙwarai a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce kar ki bari idon shi ya faɗa ko ya ga wani abu mummuna wanda yake daga gare ki, sannan kuma kar ki bari ya shaƙi mummunan abu ko wari ko rashin daɗi daga abin da yake ko a karan kanki ko a mahallinki. To.
A wata riwayar ta wannan wasiya sai ta ƙara mata da cewa kwalli shine mafi kyawun ado, sannan kuma ruwa shine mafi kyawun abin ƙanshi idan an rasa abin ƙanshi. Ma'ana ba ki da turare, ba ki da abubuwan da za ki fesa ki amfani da su a matsayin turare, to me ki siffanta da siffar tsafta ta hanyar yawaita yin wanka, sai yadda zai kore duk wani abu da za a iya ji a jikinki da rashin daɗi. Shine wannan sai ya ƙara fito mana da muhimmancin turare da kuma tasirin da yake da shi a cikin zuciya, wanda turare kowa ya san menene shi, kuma sanin tasirin da ya ka iya yi a cikin zuciya musamman ta maza, shi sa shari'ar musulunci ta yi hani da mace idan za ta fita ta sanya turare, domin turare zai iya kunna fitinar da ke kanki ba za ki san ƙarshen ta, saboda yana kai saƙo ne kai tsaye zuwa cikin zuciya. Kuma yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so, domin da bakin sa ya faɗa ya ce an ƙawata min, an sanya min ƙauna na daga cikin abubuwan duniya shine ne mata da turare. Ta haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son matansa kuma yana nuna soyayyar shi ta kola a gare su, sannan kuma yana son ƙanshi. Da haka ke ma ki kasance mai son ƙanshi, kuma mijinki ya kasance ya ji ƙanshi a tattare da ke, ya ji ƙanshi a gidanki, ya ji ƙanshi a falonki, ya ji ƙanshi a ɗakin bacci, ya ji ƙanshi a jikinki. Ya zamanto kin samar da wani scent na musamman, ma'ana wani yanayi da mijinki duk inda ya je ya tashi tuno ki, to wannan ƙanshin zai ji a tattare da ke saboda yanda kike da kula da wannan abun. Kuma ki kiyaye ya kasance wannan duk abin da zaki na ƙanshi da wane ne ya zamanto iya a cikin gidanki ne, kar ki bari ya kasance in zaki fita ana jin wannan a waje ga wanda ya matso kusa da ke, saboda zai iya zamantowa ƙofa ce ta fitina. Sai wannan baiwa Allah ta ci gaba ta ce wa ammal khamisatu was sadisa, nasiha ta biyar da kuma ta shida, sai ta ce at-ta'ahhudu li waqti ta'amihi wal wudu'u inda manamihi fa inna hararata al-ju'i malhaba wa tanghisu an-nawmi mattaba. Ta ce mata abu na gaba shine ki kiyaye lokacin cin abincin shi. Miji ya zamanto kin san wane lokaci yake so ya ci abinci, kuma sannan me yake buƙatar ya ci. Ki san meye abincin da mijinki yake ra'ayinsa da kuma wanne ne baya ra'ayinsa. Ki san wane lokaci ne yake son ya ci kaza, wane lokaci ne baya son ya ci kaza. Duka wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a cikin zamantakewa ta aure. Wallahi wasu matan sai ki ga abin takaici, inda za ki tambaye ta ki ce me mijinki ya fi so a cikin cima, sai ta tafi tunani. Saboda ita bata damu, ita dai ko oho ta girka kawai ta zuba a filas ta kawo ta ajiye ta ci gaba da zarafin gabanta. Ya ci bai ci ba, ya ƙoshi bai ƙoshi ba, ya mai daɗi bai mai daɗi ba, ya nutsu mai bai nutsu mai ba, matsalar ta ce, ita dai kawai ta yi taka ta aiki. To ba haka ake so ba. Abin da ake so shine ki gane wani abinci ne mijinki ya fi soyuwa a gare sa. Sannan kuma ki gane wane yanayi ne ya fi son kaza, wane yanayi ne ya fi son kaza, domin ki kirdadi wannan lokacin, domin wannan yana daga cikin abubuwan da zai samar mishi da nutsuwa a cikin zuciyarsa. Kuma ki san wane lokaci yake son ya ci abincin. Akwai namijin da yanzu abincin safe a wurinsa shine ƙarfe 8 zuwa 9, in aka ɗora nan ran shi sai ya ɓaci, baya son jinkirin karyawa. Akwai namijin da idan ya dawo daga gurin aiki kawai yana so ya zo ya ga kin shirya abinci kin gama, ko ba zai ci ba, shi dai ya ga an girka mai an ajiye mai. To ki kiyaye wannan. Amma wasu matan sun sani miji baya son daren abinci, amma har ya dawo, yau ya dawo baki gama ba, gobe baki gama ba, kullum ke ɗabi'a ki shine jinkirin abinci. Ya yi ɓacin rai, ya ƙi ci, ya yi faɗa, an yi kaza, amma kin ƙi ki daina. Kina nan a cikin gida, ki zauna falo, ki koma uwar ɗaki ki chatting, ki kalli TV, ki ne, sai lokaci ya ƙure sai ki zo ki ɗora abinci a gaggawa, ki kwaɓa wancan da wancan a cikin sauri. Abincin da aka yi shi a natse da wanda aka yi cikin sauri ba za su zama ɗaya ba. Kawai ki yi ki yi da sauri da sauri, ki kawo ki zo ki ajiye. In ran shi ya ɓaci kuma ke wai naki sai ya fi ɓaci, wai kina cewa bai ga ƙoƙarin ki ba, kin yi ƙoƙari kin ba. To da haka ki gane me mijinki yake so ya ci, kuma me yake so ya sha, me yake soyuwa a gare shi, sannan a wane lokaci yake son wannan abu. In kika gane wannan, to za ki samu wani mazauni na musamman a cikin zuciyarsa. Mata masu dabara in suka kawo miji abinci, Ba jira suke yi su ji ya ce abincin ya min daɗi ba. Mu gane muna da bambanci na halitta tsakaninmu da maza. Mu muna da ɗabi'a ta magana, namiji kuma yana da ɗabi'a ta kurum. Haka ne ko ba haka ba? Abu yana iya burge namiji, bai zama lallai ya ambata miki ba. Kamar yadda abu yana iya ɓata mishi rai, bai zama lallai a karan farko ya gaya miki ba. Ke a matsayinki na mace, ki sa lura a fuskarsa za ki gane menene abin da ya ji daɗinsa. Ina jin ko ke in kina cin abincin dai abincin ya miki daɗi, ai walwalar ki ta daban ce. Kamar yadda in kina ci da haƙuri da dai ba yanda zan yi cikar ka mutu, irin abincin nan da kawai dai gashi nan kada ran kada han, wani gishiri yayi yawa, wani bai kai ba, wani ya yi ƙauri, wani kaza, kawai dai kina ci ne dai ku da ju'a, kawai dan dai ki maganin yunwa kawai shi kenan. Za a gani a fuskar ki. To haka ya kamata ki sa wa mijinki lura. Yana cin abinci kina zaune, in mai son ana cin abinci ana ɗan yi mishi hira ne ki yi, in mai son a mai shiru ne ki yi. Ki gane wannan abincin da kika yi ya yi mai ko bai mai ba, ya ji daɗinsa ko bai ji ba, domin bai zama lallai ya yi magana. Amma akwai namijin da yake da ɗabi'a in ya ci abinci ya mai daɗi zai ce, "Ka abincin nan naki yau ya yi daɗi." Ɗaya ne cikin nawa? Cikin da yawa. Akwai wanda in wata rana abin ya wuce zai ce, "Ki min abinci irin na ran nan." Shi ma wannan ɗaya ne da yawa. Mu gane muna da bambanci na halitta tsakaninmu na maza, don haka dole muna da bambanci na ɗabi'u. In kika gane wannan, za ki samu sauƙin abubuwa da yawa. Mata da yawa, "Malama, na yi bai gani ba, in na yi kwalliya ba zai yaba ba, in na yi kaza." To ai shi dama ba yawan magana ba ne su, haka ɗabi'ar su take. Da haka sai ta ce mata ki lura ki kiyaye lokacin da yake na cin abincinsa. Abu na biyu sai ta ce da nutsuwa lokacin da yake son ya bacci. Namiji idan ya fita gida ya je shagaran rayuwa da buga-buga da me za a ci, me za a sha. In ɗan ofis ne an sha faman ofis, in ɗan kasuwa ne an sha fama, in me yi can ne dawo can, in matafiyi ne ya dawo me yake so, ya dawo nutsuwarsa, to ki bashi wannan nutsuwar. Idan wannan lokacin na baccinsa ne, to ki yi ƙoƙari ki kiyaye kar ki yi abin da zai kasance ya katse mai jin daɗin baccinsa. Mutane suna da bambanci akan bacci, ɗabi'a zuwa ɗabi'a. Wani ko ƙwaƙƙwaran motsi ake yi a inda yake yin bacci, to baccinsa ya ƙare. Wani kuma zai ci gaba da baccin amma ba nutsuwa. Ba za a samu tahqiqin asalin ma'anar da Allah madaukakin sarki ya ɗabi'antar da ɗan adam ta yin bacci ba don ya samu mai hutu, ya samu nutsuwa, ya yi cajin batirin ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa da gangar jikinsa domin ya tashi ya ɗora daga inda aka tsaya. To ke idan miji ya dawo, ke ce daka, ke ce blender, ke ce garam kin rufo waccan ƙofa, ke ce kin ƙure kallon TV, ke ce kin yi hayagaga da yara. Yana kwance a gidansa bai huta ba, ina zai je ya huta? Sai ta bata ta'alili, ma'ana ta bata hujja na wannan nasihohi guda biyu, sai ta ce mata ne, fa inna hararatal ju'i malhaba, tsananin yunwa, zafin yunwa ba abin da yake haifarwa sai ne kunna bakin wuta. Kamar tana mata misali na mai tsananin ɓacin rai da zai iya aukuwa idan ya kasance miji yana jin yunwa. Kuma ina jin a nan gurin in dai da mata aure da wata ta ɗan taɓa kuskurewa wata rana ta makara ba ta gama abinci a kan kari ba, an dawo ana jin yunwa, za ta gane me ake yi. Mutum yana jin yunwa ran shi yana ɓaci. To musamman namiji a inda ya isa, bai so ya ga isan nan tashi ta gaza. Ya ina mai gida na siyo na kawo na aje. Maza sai ki ce kawai ki tashi ki ɗora ki dafa, shi ne ya gagara, sai rai ya ɓaci. To ki guji wannan dan kar ma a kai wannan matsayin. Wa tanghisun nawmi maghdaba, sannan kuma yayin da shi kuma yanke barci ke sanya ɓacin rai. Wannan kan mun gane kuma mun sani, mutum idan yana bacci bai kai lokacin da yake so ya kai ba, bai yi hutun da yake so ya yi ba, in aka katse mai baccin shi sai ya tashi ran shi babu daɗi. To ki kiyaye wannan saboda kar ki zamo dalilin da zaki riƙa ɓata wa mijinki rai. Sai ta tafi wasiya ta bakwai da ta takwas, sai ta ce fal ihtifazu bimalihi wal ir'a'u ala hashamihi wa iyalihi, لأن الاحتفاظ بالمال من حسن الخلال ومراعاة الحشم والعيال من الإعظام والإجلال. Nasiha ta bakwai da taimawa ɗanta ta ce fal ihtifazu bi malihi, ki kiyaye masa dukiyarsa. Mace aminiya ce a gurin mijinta, kuma abin amincewarsa ce, kuma duk abin da aka amince masa To ana buƙatar ya sauke wannan nauyi na amana da aka dora masa. Da haka shi yasa cikon wancan hadisi ɗazu da muka kawo na riwayar Imam Ibn Majah da yake faɗan cewa idan ya kalle ta zai ji daɗi, mace ta ƙwarai, cikon sai ce wa in ghaba anha, idan ya kasance baya tare da ita, nasahathu, za ta yi nasiha. In an ce nasiha, to kayi abu wanda yake ya kamata, abu na adalci. Aw hafizathu, a wata riwaya ya ce ko za ta kiyaye, za ta kula fi nafsiha wa mali, za ta kiyaye masa karan kanta, ma'ana ba za ta ci amanarsa a matsayinsa na miji ba, a matsayinta na mace, hakkin da Allah ya bashi, alfarmar da yake da ita tata ta cewa tashi ce shi kaɗai, shi yake da halaccin ya sake mata, ba za ta keta mishi wannan alfarma ba, za ta ci amanarsa ba. Sannan kuma fi malihi, akan dukiyarsa ma za ta ba da kulawa, ma'ana za ta kare mishi mutuncin dukiyarsa, ba za ta kasance mace mai almubazzaranci ko cin amanar dukiya ba, ta yadda idan ya baya nan gidansa baya kan abu, za ta ɗauki dukiyarsa ta zuba ta a mahallin da bai kamata ba, saboda ta san wannan hani ne na Allah, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Allah madaukakin sarki ya ce masu almubazzaranci ɗan uwan shaidanu ne. Kenan almubazzaranci ɗabi'a ce ta shedanci. Da haka almubazzaranci a karan kansa ma ba ɗabi'a ba ce mai kyau. To kuma in aka zo maganar hakkin miji, to an ƙara samun nauyi. Wasu matan ƙa'idarsu kawai shine yadda kika san babu fiƙihu, wai ba za su kiyaye menene adadin ma'aunin abincin gidansu ba. Kullum sai kayi abinci yayi yawa, kullum sai abinci yayi yawa. Idan ya yawan nan kuma ba za a ɗauke shi a sa shi a mahallin da ya kamata ba, sai a bar shi a tukunya ya kwana a kicin, da safe sunan shi ne shara, domin ya lalace sai a kwakwafe a zuba. Ya zama cin amana, kin ƙirƙe mishi alfarmar dukiyar shi. Wata 'ya'ya ne ba za ta ba su tarbiyya mai kyau ta cewa idan za ka ci abinci to ka zuba abin da kake da bukatarsa, ba abin da za ka zo ka zuba ba ne ka san ya fi ƙarfin buƙatar ka, ka gama gajajjala shi, wani ba zai iya amfana da shi ba, sai a ɗauka a kai shi. Ko ta bar yara su ci abinci su zuzzubar a inda suke cin abincin, su wawwatsa shi, gashi nan ki gani wasu suna cin abinci yaran su kamar kaji, kuma a gama a tattare a zuba a shara. Wannan duk nau'i ne na almubazzaranci. Ina buga mana misali akan abinci wanda shine ne yau da gobe da yake fitowa fili, amma almubazzarancin mata wallahi yana shiga akan abin da ya fi wannan. Mu sani addinin musulunci addini ne na tattali. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa daidai da ibada ta alwala ko ta wanka ma ka ai israfi a cikin ta, kai almubazzaranci. Yace ko da kana a korama mai gudana ne, saboda wadatar ruwan ba ma tsaye yake guri guda ba, zuwa yake yana wucewa, gashi nan akwai, amma sai aka ce maka ne kar kai almubazzaranci. To ina ga abin da kuma aka kawo shi aka killace shi a gida. Wata daidai da sabulu na wanki ko na wanka bata san an gama amfani da shi ta ɗauke shi ta ajiye shi abin da ya kamata ba. Yana nan a cikin soso, a cikin ruwa ya narke, goban an zo da an taɓa shi ya zagonye. Ita duk ba ta da matsala, saboda me? Ba ita take suwa ba, bata san zafin wannan wahalar da ake sha wurin tana da hakan ba, sannan kuma bata san nauyin da Allah ya ɗora mata na cewa ta kasance mai kula da dukiyar mijinta. Da haka wannan mata sai ta yi wa ƴarta nan nasiha a kalmomi guda biyu, ta ce fal ihtifazu bi mali, ki kiyaye masa dukiyarsa. Abu na biyu sai ta ce wal ir'awa ala hashamihi wa iyalihi. Wannan shine nasiha ta takwas kenan ko? Sai ta ce kuma ki kula masa da danginsa da iyalansa, ki kula da 'ya'yan da suke cikin gida da waɗanda suke zaune a gidan, wanda kika haifa da wanda baki haifa ba. Ke wannan ba matsalar ki bace, matsalar ki shine mai ki sauke amanar mijinki. Da haka kuskure ne irin yadda mata suke ɗauka cewa kawai in kina zaune a cikin gida a matsayin ki na matar da ake aure, to kawai 'ya'yan da suke kin haife su su ne kaɗai za ki kula da su. Har 'ya'yan da ba ke kika haifa ba ma, kula da su yana daga cikin cikar amanar ki ga mijinki, gwargwadon abin da dama da hali ya bayar, gwargwadon abin da yanayi da zamantakewar ku ta bayar. Kar ki mishi mugunta akan 'ya'yansa. In kin yi wa 'ya'yan kishiya mugunta, ba ita kika yi wa ba, babansu kika yi wa.
Domin shi ne silarki da su ba ita ba. Ke shi za ki kalla gurin mu'amalar su ko mu'amalar ki da su. Da haka ki riƙe amanar mijinki a cikin abin da ya shafi ‘ya'yansa, sannan kuma a cikin abin da ya shafi danginsa. Wanda wannan matsala ce mai zaman kanta, kuna jiran nan kamar mun ɗan yi magana mai faɗi ko mai ɗan tsawo akan mu'amalar mace da dangin mijinta. Ki riƙe mai amana gurin mu'amalantar su. Abin da duk kika san idan idansa yana kai ba za ki ba, to kar ki idan idansa baya. Ki yi ƙoƙari ki mu'amalance su da kyautayi, saboda ba su kike kallo ba a karon farko, shi kike kallo. Ki ihtisabin wannan abin da zaki musu, ma'ana ki sa kina yin wannan abin ne domin neman lada, saboda inda akan gidansa ne ba za ki akasinsa ba. To in baya nan kada ki yi abin da kika san cewa idan yana nan ba ki da ƙarfin gwiwar da za ki yi wannan al'amarin a gare shi. Sai ta ba da kamar hujja ko dalili na haka ɗin, sai ta ce mata لأن الاحتفاظ بالمال من حسن الخلال, ta ce mata saboda kiyaye masa dukiya yana daga cikin kyawawan sifofi, yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Kun ga kenan waccan maganar da muka yi ta cewa shi dama almubazzaranci ɗabi'a ce ta shedan, to in mutum ya yi tattali ya kiyaye abin da Allah ya azurta shi da shi na arziki, ya yi me? Ya yi kyakkyawar ɗabi'a. Shi kuma lura da danginsa da iyalansa yana daga cikin girmamawa da darajtawa. Min al-i'zami wal ijlal, yana daga cikin cewa kana ganin girman mutum, ka girmama duk wanda yake kewaye da shi. Wanda ka raina, ba ka kallon wanda yake kusa da shi ma, bare ka bashi wani matsayi na musamman. Wai Hausawa suka ce wai in baka damu da kasuwa ba, ko sautu ba ka yi mata. Da haka in ba kya ganin girman miji, to yan uwansa dama ba ake ɗauke su a bakin komai ba, amma in dai kin ɗauke shi a matsayin miji, to za ki girmama mahaifiyarsa, domin za ki ɗauka cewa ita ma uwa ce a gare ki. Ko ba komai tana da wata alfarma ta musamman da ta miki, domin ta haifa miki abin da kike zaune kike tinkawo da shi kuma kike cin arzikinsa. Wannan kaɗai ya isa a bata mutunci a girmama. Ita ta haife shi, ku duba girma da nauyi na hakki na haihuwa. Sannan ita ta rene shi kuma ta ba shi tarbiyya har ya zama mutumin da kika gan shi a dire da wankansa da karin hularsa, wataƙila ma da 'yan canjinsa, kika zo kike zaune a ƙarƙashin shi. To ki bata girma da daraja saboda wannan. Ki kuma bata girma da daraja saboda me? Ita ɗin uwa ce, kuma tana da haƙƙi akan mijinki. Kuma gwargwadon yadda za ki ga girmanta, ki ga darajarta, kuma ki zauna da ita lafiya, gwargwadon yadda shi ɗin zai nutsu ya samu kwanciyar hankali da aminci da ke, ki kuma ƙara samun matsayi a wurinsa, kuma gwargwadon yadda zai samu kwanciyar hankali da nutsuwan da zai je ya nemo ya kawo ya wadata ku da abin da Allah ya azurta shi da shi. Naka ki kula da uwan miji, ki wa ƴan uwan miji kuma mu'amala wadda take kyakkyawa, domin a cikin hakan akwai girmamawa da darajtawa kamar yadda ta faɗa. Kuma wannan sai ya dace da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan wannan abin kiwon da aka ba ku. Sai ya ce mace mai kiwo ce a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta akan wannan abin kiwo da aka bata. Da haka 'ya'yan cikin gida suna ƙarƙashin mai kiwon da Allah madaukakin sarki zai tambaye ki akai, dan haka ki kula. Sai ta zo mata da nasiha ko wasiya ta tara da ta 10. Ta ce amma tasi'atu wal ashira fala tufshi lahu sirra wala ta'si lahu amra, fa innaki in afshayti sirrahu lam ta'mani ghadra, wa in asayti amrahu aw gharti sadra aw aghirti sadra. Sai ta ce mata fala tufshi lahu sirra, wannan ita ce nasiha ta tara, kada ki yaɗa sirrinsa, kada ki kasance mace ba matar rufin asiri ba. Har kullum abin da ake so mace ta zama wato mijinta macen rufin asiri. Ita kuma macen rufin asiri in an faɗe ta, to ana nufin na farko mai kiyaye sirrin gida na aure ɗin karan kansa. Na biyu mai kiyaye amanar miji idan ya bata. Duk abin da miji ya so ya ce mata ji, to tana ɗauka wannan ita da shi ya shafa.
Kuma ba za a ji wannan abin daga bakinta ba domin sirrin mijinta. Sannan duk abin da ya gudana cikin abubuwan da ya kamata ko ya zama dole a kiyaye na sirrin gida, to ita kuma tana kiyaye su kuma tana kare su, saboda ta yarda cewa lallai ita tana so ta ba wa gidanta kariya. Allah madaukakin sarki ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Yana daga cikin siffa ta nagartattun mata na ƙwarai masu kiyaye sirri ne. Abin duk da Allah madaukakin sarki ya sirranta shi, to suna sirrantawa. Shi sa yake da matuƙar muhimmanci mace ta kiyaye sirrinta da mijinta. Sirrin nan na mu'amala na auratayya, sirrin nan na cikin abin da yake sirrin cikin gida, sirrin nan na abin da ya shafi mijinta da rayuwarsa, da abin da yake hususiyarsa ne, ma'ana wasu abubuwa ne da suka shafe shi kai tsaye. Ta iya yiwuwa sirrin dukiya, sirrin kasuwanci, sirrin mu'amalar shi da waɗansu, sirrin yau da gobensa. Ki zamanto mace ta rufin asiri, fala tufshi lahu sirra. Kar ki kasance mace wadda take mai yaɗa ko mai tona asirin gidan aurenta. Wala ta'si lahu amra. Ku duba ku ga a karo na uku ta ƙara dawo mata da ni maganar biyayya. Saboda kamar yadda na faɗa ɗin nan, ita ce tushe, ata'at zawjaha, ita ce tushe, ita ce in an same ta to ake sa ran al'amura da yawa na cikin gidan aure za su zamanto sun tafi daidai. Domin me? Shine rukuni na farko da yake tabbatar da cewa mace ta yarda da wannan cewa miji ne. In ya ce mata ta yi za ta yi, in ya ce ta bari za ta bari cikin abin da yake Allah madaukakin sarki ya ba da dama da a aikata shi ko a zaki mishi. Don haka kar ki wa mijinki kangara, kar ki bin umarninsa idan ya baki umarni akan abin da yake abin da Allah madaukakin sarki ya yarda da shi. Sai ta kuma bata hujja ko ta kuma bata illa ta gane fa idan ta bijirewa waɗannan abubuwan me zai faru. Ta ce fa innaki in afshayti sirrahu lam ta'mani ghadrahu. Idan ya kasance ke ɗin nan kin tona sirrin sa, to ba za ki taɓa amintuwa da shi ba, ba zai taɓa amintuwa da ke ba. Za ki zamanto yanzu in ya faɗa miki ya ji kin faɗa, gobe zai da ya gaya miki? Ba zai gaya miki ba. Ke kuma sai ki ga ka yanzu kuma mai gida ya raba hanya da ni, yanzu abubuwan ka sai dai in dinga ji, kai komai kumbiya kumbiya ba za ka faɗa ba, yanzu ya kamata a ce ka yi kaza ba ka gaya min ba. Ba zai gaya miki ba saboda ke magana ba ki san me za ki faɗa ba. In an zauna an shimfiɗa tabarma, ko in ana hira a gidan biki, ko in ana waya, ko ana chatting, ki ba kya iya bakin ki linzami da ƙaidin me za ki ba da labari. Yau ya gaya miki kin je kin faɗa, ya yi kalan kowa ya dawo mishi. Gobe ya gaya miki, da Allah in dai mutum ne mai cikakken hankali kuma yana da sanin ciwon kan rayuwarsa, zai kuma zai ɗauka kawai to bari in ci gaba da mu'amala da ke a layin da na same ki daidai, wannan bari in ɗauka wa kaina mataki, domin ɗan adam yana son sirri. Kisa da yawa mazaje suke ƙauracewa sharing ɗin sirrikan rayuwarsu da matansu saboda matan ba sa iya riƙe musu sirri. Suna jin tsoron in sun faɗa to wannan shine zai zama kanin labaran hirar da za ta yi a ranar ko a gidan bikin da za ta je a satin, sai ta faɗa. Wata gani take burgewa ce, wallahi ai ya sai fili a wuri kaza. Ta ɗauka kamar wani abin ƙafafa ne a cikin ƙawaye. Wallahi ai ya kusa canja mota, ya mayo odar da tana ma hanya ta surutu, kina ta fallasa mijinki, ke kuma baki san wannan abin illar da zai iya mishi, kuma baki san inda zancen zai tsaya. Wani abun ma yana daga cikin abin da idan ya ji, wallahi wani sai zuciyarsa da ransa ya yi baƙi kirin saboda bai shirya ba fitar da wannan abu. Kamar ke ce, na tabbatar a matsayinki na 'yar adam akwai abin da in ba a kai gabar da kike so ya fita ba ya fita, sai kin ji babu daɗi. To ballantana shi da yake ganin ke Aminatu sirri ce wadda za a zauna a ci abin ne ce. To abin da wannan baiwar Allah ta dora ma wa ‘yarta kenan a zuciyarta. Kada ta zamanto mai tona mishi asiri, domin in ta zamanto mace da ba ta rufin asiri ba, to ba ta da wani aminci da cewa ba zai raba gari da ita, zai aje ta iya layinta, zai ga cewa bari ya mu'amalance ta da hankalinta da gwargwadon abin da za ta iya, shi kuma ya ci gaba da rayuwarsa a gefe. Sai ta ce mata in kuma kika saba wa umarninsa, idan ya miki umarni kika ƙi, to za ki sa zuciyarsa ta tabasa, kirjinsa zai mai zafi, saboda yana ganin ya faɗa a inda ya isa ya faɗa kuma an ƙi a yi.
Sai ya samar mishi da me? Damuwar zuci. Wani namijin ma sai ya fara jin ƙasƙanci a zuciyarsa. To kowa kuma da yanda yake ɗaukan mataki. Wani fushinsa yana iya mallakarsa, sai dai me? Ki ta koma baya a zuciyarsa. Kina bijire mai kullum, kina rage matsayinki da ƙaunarki a cikin zuciyarsa. Wani kuma zai ga bari ya ɗauki mataki na zahiri. Me zai yi? Shi ma sai ya sa miki wannan ƙuncin zuciyar. Da yawa an samu mazan da suna zaune da matansu masu irin wannan ɗabi'a, sai su rage musu kyautayi saboda ba sa musu biyayya. Haka ne ko ba haka ba? Da yawa an samu mazan da suna zaune da matansu masu irin wannan ɗabi'a saboda yadda na faɗa ɗin nan ɗazu muka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, haka Allah ya halicce su. Shi namiji yana so a bashi girma, to sai a zauna lafiya da shi. In kika bashi girma, kika bashi darajar da Allah madaukakin sarki ya bashi a matsayin shi namiji, shi kenan, to sai ki ji daɗin zama da shi. To in aka samu akasin haka, wani matakin da zai ɗauka ba zai yi miki daɗi ba, saboda ko babu komai, ko bai yi miki wani abu na fansa a zahiri ba, koma bayan mace a cikin zuciyar mijinta matsala ne a gare ta, ko ta yarda ko ba ta yarda. Kullum mace so take ta ƙara samun matsayi a gurin mijinta. Waɗannan su ne nasihohi guda 10 da Umama bint al-Haris ta yi mawa ‘yarta Ummu Iyas. Sai ta a ƙarshe ta rufe mata da cewa thumma taqi min zalika, sai ta mata wasu abubuwa kuma da take mata jan kunne a kansu. A hirɗinki ki kiyaye alfaraha in kana taraha. Ta ce mata ki kiyaye yin farin ciki a yayin da mijinki yake cikin baƙin ciki. Idan miji yana cikin damuwa, ke duk farin cikin da kike ciki ki ƙoƙari ki adana shi a zuci. Kar ya dawo yana cikin tashin hankali, ko yana cikin ɓacin rai, ko yana da wata damuwa da ta dame sa, ke kuma kawai huwa fi wadin wa anti fi akhar. Shi yana cikin damuwa, ke kuma ya ga kawai cikin walwala da farin ciki kina ta hidimomin ki ba abin da ya canja. Za a samu matsala. Domin zai gane cewa ne shi kaɗai yake rayuwa, da ya ɗauka ku ɗin biyu ne a ɗaya, sai ya zo ya gane ashe kowa daban-daban ne, yanzu ba biyu bace ta zama ɗaya, kin raba ɗaya biyu in ji Hausawa. Wannan abin zai mai ciwo a cikin zuciyar shi. Ta kuma ce mata wal iktiab in kana fariha, idan ya kasance yana cikin farin ciki, to ke kuma kar ki nuna damuwa ko da a damuwar kike. Wannan yana daga cikin cika ta ƙauna da soyayya a tsakanin ma'aurata. A taya juna farin ciki kuma a taya juna ɓacin rai. Idan miji yana walwala, to ya ga ke ma kina walwala saboda walwalarsa. Idan yana cikin farin ciki, to ya ga in yana cikin baƙin ciki, to ya ga ke ma kin nuna yanayi na damuwa da damuwarsa. To sai ya ji cewa lallai yana da mace wadda take abokiyar rayuwa. Sai ta bata hujja, sai ta ce mata wannan ɗabi'a ta farko minat taqsir, tana daga cikin gazawa da sakaci da mata za su yi. Ma'ana in miji yana farin ciki, in yana cikin baƙin ciki ke ki kasance kina farin ciki, ya ce to yana daga cikin me? Sakaci da gazawa. Sannan kuma yayin da shi kuma ransa yake a cikin farin ciki, ke kuma kika zo kike cikin damuwa, to zai gurɓata masa farin cikinsa. A to yaya shi ya dawo gida da walwala da komai, ya zo ya tadda ke a cikume, ranki a ɓace, kina tunanin zai ji daɗin farin cikin da yake ciki? Dole za ki sare mai gwiwa. Duk yadda duk abin da ya faranta mai rai ɗin nan, idan ya zo da shi za ki sauke mai shi ne, domin me? Ke ɗin ba ki karɓe shi da farin ciki ba. Sai ta ƙara mata da cewa fakuni ashaddu ma takunini lahu i'zama, ki kasance gwargwadon yadda kika kasance kina girmama shi, ta ce mata yakun laki yakun ashaddu ma yakunu laki ikrama, zai kasance gwargwadon yadda kike girmama shi, kike darajta shi, gwargwadon yadda shi ma zai karrama ki ya kyautata miki. Haka ne ko ba haka ba? Namiji in kina girmama shi, kina ba shi darajar shi, kin yarda cewa ke a ƙasa kike. Wani lokacin har mujamala ma, ko abin bai kai haka ba, ki yi dan a zauna lafiya, to shi kuma gwargwadon yadda zai gani zai kyautata miki, zai karrama ki. Kamar yadda idan ya kasance gwargwadon yadda kike masa muwafaka, ma'ana kike bin ta tasa, ba ki da gardama, ba mai taurin kai bace ke, ba mai bijirewa bace ba, gwargwadon jimawarki da kuma samun matsayi da zaki a cikin zuciyarsa. In ya san cewa idan ya zo yana miki magana zaki saurare shi, in ya kawo ra'ayi zaki yi ta tashi, ko da kina da gyara ba zaki mai fito na fito ba, zaki ci cikin dabara da hila da amfani da lafuzza da suka kamata.
To sai ya kasance ne kin samu kusanci da shi, kina bibiyarsa. In na ce bibiya, ba wai lallai a zahiri duk inda ya sa kafa ki sa ba, amma duk inda ya sa kafa kina zuciyar shi. Saboda bai san ki da taurin kai ba, bai san ki da bijirewa umarninsa, bai san ki da fito na fito ba. Sai ta ce mata: wa'lami annaki la tasilina ila ma tuhibbina hatta tu'thiri ridahu ala ridaki. Ta ce mata ki sani cewa ba za ki isa zuwa ga abin da kike so ki isa ba har sai kin fifita yardarsa akan yardarki. Ya gane cewa idan ya zo, idan ya ce ka ya wallahi tuwo nake sha'awa, ke kuma ga abin da kike so a zuciyarki, to ki ajiye naki ki nashi. Saboda magana shi ita ce magana, domin shi ne mai gida, shi ne in kika bi na nashi ɗin za ki samu yardar Ubangiji. Ya gane wannan ƙarara, ko wani al'amari ne ya taso miki na rayuwarki, ya ji cewa yana da muhimmanci ra'ayin shi a cikin hukunci ko decision ɗin da zaki yanke na rayuwarki. Kaga da kaza da kaza da kaza ne, sai ce a ba kaza za a yi ba, kaza za a yi, sai ki ce to shikenan, bari in yadda kace haka za a yi. Kuma ya ga kin yi din da gaske. Sai ta ce mata to ba za ki isa zuwa ga abin da kike so ba, ba za ki isa zuwa ga wani matsayi na musamman a gurin mijinki ba har sai kin fifita abin da yake so ya yarda da shi akan abin da ke kike so kika yarda da shi. Wa hawahu ala hawaki, sannan abin da zai faranta mai rai, zai zamanto ya daɗaɗa mai zuciya, ya zamanto nashi na kike fifitawa akan naki, ko da kina son hakan ko ba kya son haka ɗin, ya zamanto mai kin fifita abin da yake so din. Sai ta ce wallahu khairu laki, Allah ya yi miki zaɓin alkhairi. Ma'ana duk abin da kika sa a gaba na kike so ko kike ra'ayinki, ya zamanto zaɓin mijinki da ra'ayinsa da yardarsa da al'amarin nan shine a gaba. Madalla da wannan uwa da irin nasihohin nan da ta ba ma wa ƴarta a dunkule, wanda idan muka kalle su to za mu gane cewa ta ɗauko wani kundi ne ta miƙa a hannun ƴarta. Ta ɗauko wani ma'auni da sikeli ta ba ma wa ƴarta na yadda za ta gudanar da yau da gobanta a gurin mijinta. Sannan ta yi amfani da dama gurin isar da saƙonta ga ƴarta. Alfursar zahabiyya da ta samu na cewa ‘yan nan yanzu za ta fara sabuwar rayuwa. To bari in ba ta wasu kalmomi kamar yadda ta faɗa za su zamanto miki ne ababen tunawa kuma sannan guzuri na musamman. Sannan kuma ba ta ruɗu da cewa ta gama wa ‘yarta duk wani training ɗin da ‘yar take buƙata ba. Ba ta ji cewa duk tarbiyyar da na mata shekara kaza na koya mata komai, ba abin da ban gaya mata ba, ko jiya jiyan nan ma fa sai da inna wance ta zaunar da ita ta yi mata nasiha, babanta ma ya gaya mata, to ni me zan sake gaya mata? A'a, ta yarda cewa wasiya tana da ni wani matsayi na musamman a gurin wanda aka yi shi. Da haka sai ta yi amfani da damar da lokacin ta miƙa wa ‘yarta waɗannan kalmomi. Sai mu iya cewa da ba ta yi irin wannan aikin ba, ba ta yi amfani da irin wannan damar, wata gidan ma da yanzu mu zo mun zauna muna karanta. Ga shi mai alkhairin abin da ta faɗa bayan shekaru ɗaruruwa ya iso, kuma yanzu ana ɗaukar shi ana yin rubuce-rubuce masu yawa, ana ƙara fashin baki, ana fito da su saboda ta tattare saƙonni masu matuƙar muhimmanci. Kuma ta faɗa dama cewa ita wasiya tunatarwa ce ga wanda ya sha'afa, kuma sannan a guziri ne ga mai hankali. Da haka abin da nake fata a wannan ɗan zama da muka iya kasance, waɗannan kalmomi sun zaburar da ke akan abin da kika sani, sun tunatar da ke abin da kika manta, kika sha'afa, kika gafala yau da gobe, wataƙila kin aro wasu baƙin ɗabi'u kin shigo da su saboda kina ganin an zama ɗaya, to me ya rage, ai shi kenan ni da shi duk ɗan juma da ɗan jimmai, ba wani kuma abu da za a zo ana yi yanzu wani na musamman ba. Haka rayuwar aure take. Rayuwar aure tana buƙatar irin waɗannan ɗabi'un a cikinta tun daga farkonta har ƙarshenta domin samun nasara da cin abin da ake so a kai gare shi na ci gaba a cikinta gabaki ɗaya. Sannan mu duba mu ga uslubi ko yanayin da ta yi amfani da shi da tsarin da ta biyar da nasihar ga ‘yarta. Tun farko ta fara mata da matso da ‘yan nan tata kusa da ita ta hanyar lafuzzan da ta yi amfani da su, wanda wannan yana daga cikin abin da zai samar da nutsuwa a cikin zuciyar wanda ake wasiya. Kuma wannan sai mu ga ya ɗan yi bambara kwai ko da irin yadda mu ake gudanar da maganganu ko kalmomi irin wannan tsakanin iyaye da 'ya'yansu mata.
Iyaye mata wasu lokutan sukan yi in za su yi irin waɗannan maganganu yayansu sai su ji kamar an daddaure su, wai ita kunya take ji, ita ba za ta ce wa ‘'yarta ba, ita kaza, ita kaza. To idan baki gaya wa ‘yarki ba, ina tabbatar miki ba wani wanda zai faɗa ya tasirin da kamar idan ke ce kika yi. Kuma in kika gaya mata haka ɗin, to kamar kin bata wani guziri ne da za ta tafi, kuma kin bata wata dama ne da koda ta je ta ga wani abu da ya gagara, ta ga wani abu wanda yake lallai yana buƙatar sai ta nemi shawara ko sai ta nemi mafita da ƙarin haske, to gurin ki za ta dawo. Domin me? Dama kin buɗe mata fayil ɗin, kawai dawowa za ta ci gaba da ɗorawa. Ba ta da wata aminiya da ta kai ki a rayuwa, ko ba ta da masoyiyar da ta kai ki. Da haka gudanar da irin wannan kamar wani darasi ne aka bamu na cewa mu buɗe irin wannan feji da ‘'ya'yayenmu yayin da za mu kai su gidajen mazajensu, domin wannan zai zamanto in sun ga wani abu wanda yake ya saba, ya zamanto ƙalubale, to gurin ki za su dawo, domin dama kin riga kin fara yi musu magana, kin karya katangar da take a tsakani ɗin. Ba in sun je sun shiga wani yanayi ba sai su rasa wa za su tunkara kuma wa za su gaya ba. Kamar yadda na faɗa, wannan wasiya wasiya ce wadda take mai matuƙar muhimmanci, kuma wannan lafazi ɗaya ne na ɗauko daga cikin irin ikhtilafi, ma'ana bambance-bambancen lafuzan da ta zo da su. Ta zo da lafuza daban-daban, amma duka dai ba cin karo suke da juna ba. Can a ɗan samu ƙari, can a samu ɗan ragi, can a samu kaza, can a samu kaza, amma dai dunkulallen saƙon saƙo guda take bayarwa na ga wasu shawarwari da wasu ɗabi'u guda 10 da ta faɗi su da idan ya ta yi riƙo da shi a rayuwarta na aure, to ana sa ran rayuwar aurenta za ta daɗaɗa. Don haka nake fatan wannan amarya Khairiyya ita ma za ta saurari waɗannan wasiyoyi da Ummu da Umamatu bintul Haris ta yi wa ‘yarta, ta sanya su a cikin tunaninta da mu'amalarta da a cikin gidan aurenta. Kamar yadda nake fata ‘yan uwana da muka haɗa wannan guri, mu ma wannan ɗin ya zamanto mana tunatarwa ne a cikin mu'amalar mu da zamantakewar mu a gidajen auren mu. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya aminci a cikin gidaddajin aure, ya kare mu daga fitintunu na zamani da ake fama da su, ya sanya aminci da nutsuwa da kwanciyar hankali a tsakaninmu da mazajenmu, ‘ya'yayenmu da ƙannenmu waɗanda ba su yi aure ba. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da mazaje na gari, ya ba su ikon kasancewa mataye na gari a gurin waɗannan mazaje na gari, ya azurta su da zuriya tayyiba wadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya alfahari da ita, ya sa kuma matayen auren cikin mu su zauna a gidansu lafiya, irin auren da aka ce mutu raba a wayi gari an samu kyakkyawan sakamako na aljanna maɗaukakiya baki ɗaya. Ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki da ya yafe mana kurakuran da muka ambata a cikin wannan zama da muka yi, ya karɓa daga gare mu abin da muka faɗa daidai. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.